أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Jama'a masu kallonmu da kuma sauraronmu a cikin wannan fili namu da ke cikin wannan tasha mai albarka Sunna TV, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan zama ko haɗuwa tamu ni da ku, za mu dubi wani abu wanda ya faru ko yake ya kasance a cikin addinin Musulunci, shine abin da ya shafi aƙida da tauhidi. Menene, me yasa ake ba aƙida ko tauhidi muhimmanci? Me yasa ake nuna cewa ya fi muhimmanci a dukkan sauran abubuwa na addini dangane da ibadoji? To za mu dubi me yasa shi tauhidi aka fi ba shi muhimmanci fiye da kowane irin abu. To amsa anan za mu ce, wato ana ba tauhidi mahimmanci ne saboda wasu dalilai masu yawa. Waɗannan dalilai za mu duba mu ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Na farko, wato an tafi cewa shi dai tauhidi wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma shi tauhidi wato shi ne diddu shirk, kishiyar shirka. Da an ce akwai shirka, to menene kishiyarsa? Sai a ce tauhidi. In an ce tauhidi, menene kishiyarsa? Sai a ce shirka. To shi tauhidi ɗin nan kuma shi rukuni ne wanda yake babba wanda aka gina addinin Musulunci a kansa, kuma ya ƙunshi kalmar shahada, shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah, sannan lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato manzon Allah ne. Wannan shine kalma wadda ta ƙunso tauhidi. Duk irin abin da za a yi magana a kai na tauhidi a ƙarƙashin wannan kalma ta tauhidi ce. Abu na biyu, shi tauhidi ɗin nan abin da ya sa ake bashi mahimmanci, wato shine wato abin ga wato almadhkuru huwa alladhi yadkhulu bihi al-kafir al-islam fala yuqtal. Shi tauhidi wato da shi ne kafiri yake shiga musulunci, wanda in kafiri ya musulunta ta hanyar tauhidi ba maganar a kashe shi. Wanga ashe dole a ba tauhidi muhimmanci. Abu na uku, shi tauhidi da'awatu jami'il mursalina ila umamihim, wato don shi tauhidi wato ita ce da'awa, shine da'awa, shine kira na dukkan manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko zuwa ga al'ummominsu. Domin kuwa idan muka dubi suratun Nahal, Allah madaukakin sarki yana cewa walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibu tagut. Ma'ana Allah yana cewa kuma tabbas mun aiko wato da manzo a cikin kowace al'umma. Ma'ana kowace al'umma da Allah madaukakin sarki ya aiko, wato ya tada ya halitta, ya aiko mata da manzo. Wannan manzon in ya zo me yake kiran mutane? Menene farkon kiransa? Yakan ce ani abudullah, ya ku bayan Allah, ku fa bautata wa Allah, washtanibu tagut, ku nisanci bautar ɗagut. Ma'anar ɗagutu duk abin da ba Allah ba ana kiran shi ɗagutu, wanda za mu zo bayanin shi nan gaba in Allah ya taimake ya kai mu. Sannan dalili na huɗu da ya sa tauhidi aka fi bashi mahimmanci, domin shi tauhidi Wato huwa alladhi khalaqa Allahu al-alam li ajlihi. Shi tauhidi shine abin da babbar ibadar da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci talikansa baki ɗaya. Domin kuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa can cikin Suratu Zariyat, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci wato jinsi na aljannu ba da kuma jinsi na mutane ba don wani abu face don su bautata mini. Ashe wannan bauta wadda ita ce tauhidi shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci bayansa aljannu da kuma mutane don a bautata masa. Ai nan wato da ya ce illa liya abudun, malamai sun tafi cewa ai liwahiduni, wato don su kaɗaita ni, wa ya abuduni fil ibada, ya zamanto sun bautata mini a wajen bautar da na ce su bautata mini, ma'ana kenan. Abu na biyar daga cikin dalilai waɗanda suka sa malamai tun farko har ya zuwa yanzu suke ba wato tauhidi mahimmanci, wato shine domin shi tauhidi yashmalu tauhidar rabbi wal ilah wal hukum wal asma'i wal sifat wa jami'i anwa'ul ibadat. Domin shi tauhidi ɗin nan ya ƙunso kaɗaita Allah kansa, ya ƙunso kaɗaita Allah da bauta, ya ƙunso kaɗaita Allah wajen ayyukan da ya yi kaɗai, ya ƙunso kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da hukunci, cewa shi kaɗai ne zai iya ba da hukunci ya zamanto an aikata wannan hukunci. Sannan shi tauhidi ya ƙunso kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a ɓangaren sunayen shi da kuma ɓangaren siffofinsa. Sannan shi wannan tauhidi ɗin nan ya ƙunso ma nau'o'in ibadoji wanda ake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili ne daga cikin dalilan da yasa aka fi ba tauhidi mahimmanci fiye da kowane irin abu. Na shidda daga cikin waɗannan dalilai shine shi tauhidi, wato musamman tauhidi fil asma'i wa sifat, wajen sunayen Allah da siffofinsa, muhimmin jiddan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Illa kawai da yawa daga cikin al'umma sun rafkana, suna ganin kamar ya fi kowane irin nau'i na tauhidi wato sauƙi, wanda ba sauƙi ba ne ba. Da yawa daga cikin wato ‘yan abin wato wasu ahlul firak, wasu abin ga ƙungiyoyi na addini sun karkace, sun bauɗe, sun kafirta ta hanyar wato kaɗaita Allah wajen siffofinsa da kuma sunayensa. Don haka kenan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Domin me? Faƙadil tafaltu bi shabin muslimin ya ƙul. Wani malami yana ba da labari cewa haƙiƙa na gamu da wani mutum, wani saurayi wanda yake musulmi, yana faɗa da bakinsa, yana cewa inna Allaha fi kulli makan, yana cewa yo ai Allah ɗin da kake magana, ai Allah yana nan a kowane wuri, kowane wuri kaje Allah yana nan. Faƙultu lahu, sai wannan malami ya ce, sai na ce wa wannan yaro cewa in aratta bihi dhatahu fa hadha khata'un kabir. Idan kana nufin Allah yana nan da jikin shi a ko'ina, Allah yana nan da gangan jikinsa, to wannan magana ce wadda take mai kuskure babba, kuskure ne babba akan wannan. Domin kuwa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, domin Suratu Ɗaha, Allah yana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Ina al'arshin Allah yake? A sama. Don haka wannan amsar da wannan malami ya gaya wa wannan matashi kenan. Ai abin da ake nufi ya daidaita, wato ya daidaita akan al'arshi, ai ala wartafa'a kama ja'a fil Bukhari. Ana nufin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka a wato a sama, kamar yadda ya zo a cikin ingantaccen hadisin da ke cikin littafin Bukhari. Ya ce wa in aratta anna Allah ma'ana bi sam'ihi wa basarihi wa ilmihi fa hadha sahih. Wannan malamin ya ce wa matashi cewa amma idan ba haka ke nufi ba, kana nufin cewa Allah Maɗaukakin Sarki wato yana nan tare da mu Da jin shi da ganinsa da iliminsa. To wannan fassara ce wadda take ma'ana ce wadda take lafiyayya, ingantatta, an yadda a karɓaɓɓa. Wannan abu ne wanda yake karɓaɓɓe. To lokacin da aka gaya wannan, wato farade bi hadar shar, sai wannan yaro matashi ya yadda da wannan sharhi da aka yi masa ya karɓa. Kunga wannan ya nuna cewa ashe wato tauhidi yana daga cikin al'amari wanda yake muhimmi, ya fi kowane irin abu muhimmanci a cikin ɓangaren ibadojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayansa da su bautata masa. Na bakwai daga cikin dalilai waɗanda ya sa aka fi ba tauhidi mahimmanci, wato domin cewa shi tauhidi huwa alladhi yatawaqqafu alaihi sa'adatul insan wa shiqa'uhu fid darain. Domin shi tauhidi shine abin da wato cin nasara, samun arzikin mutane bayi ya dogara ya tsayu a kan shi a ranar lahira. In ba ka da tauhidi shi kenan, ko kuwa kuma a kan wannan tauhidi ne rashin arzikin wato mutane bayan Allah ya tsayu a kai. In ka bautata wa Allah, ka tsayu da tauhidi, shikenan akwai aljanna. In kuma ka bauɗe nan kan tauhidi, to shikenan ka gamu da wuta a ranar tashin alkiyama. Wanga ashe tauhidi dole ne ya zamanto an bashi muhimmanci fiye da kowane irin abu. Na takwas, na bakwai daga cikin waɗannan dalilai, na takwas daga cikin dalilan da ya sa aka fi ba tauhidi muhimmanci shine domin shi tauhidi huwa allazi akhraja al-araba min ash-shirki wa zulm, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, kuma ta dalilinsa shi tauhidin ne Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da Larabawa daga shirka, ya fitar da Larabawa daga zalunci wal jahal, ya fitar da Larabawa daga jahilci wa tafarruq, ya fitar da Larabawa, ƙabilar Larabawa daga rarrabuwa. Kowa yana ganin cewa shi ɗan ƙabila kaza, shi ɗan gidan wane ne, shi ɗan wane ne wane nan. Amma da tauhidi ya zo sai ya haɗe su gaba ɗaya, ya cire musu waɗannan abubuwa, ya maida su zuwa gawa wato ilal adl wal izza, ya zamanto ya sanya su a wuri wanda yake na adalci, ya kawo adalci a cikinsu, ya kawo buwaya da ɗaukaka a kansu, wal ilm, ya kawo musu ilmi shi tauhidi ɗin nan, wal wahada, ya kawo musu kaɗaituwa, ya zamanto dukkan su kansu ya haɗu wuri guda, wal musawa, ya kawo musu daidaituwa a tsakanin junansu. Kenan tauhidi yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, shi yasa malamai da kuma magabata can baya suka fi ba har a ya zuwa yanzu aka fi ba tauhidi mahimmanci saboda irin waɗannan dalilai. Dalili na tara daga cikin dalilan nan da ya sa tauhidi yake da mahimmanci fiye da kowane irin abu, domin shi tauhidi huwa alladhi fataha bihil muslimuna albilad, ta hanyar da tauhidi ne al'ummar musulmai suka ci suka buɗe garuruwa na kafirai da yaƙi, ta hanyar tauhidi ne. Saboda a kira mutane zuwa kalmar shahada nan ne, kuma wanda ke mai tauhidi shi kaɗai zai iya zuwa wurin wannan yaƙin wanda za a zo a gabza, ya zamanto an sami nasara akan wannan garuruwa ɗin nan. Wa anqadhul ibada min ibadatil tugha, kuma shi tauhidi ɗin nan wato ta hanyar sa ne ya zamanto an fitar da bayi daga bautar ɗagutai masu girman kai, mutane da sauran abubuwa son zuciyoyi, ila ibadati rabbil ibad, ya zamanto an dawo da su an kai su zuwa ga bautar wato ubangijin bayi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto an fitar da su daga me wato addinai waɗanda suke karkatattu ila adalil islam, zuwa ga adalci na addinin musulunci al-mahfuz, wanda shi addinin musulunci daman tsararre ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi. Don haka shi tauhidi dai abu na bakwai, na goma, dalili na goma, huwa alladhi yadfa'u bil muslimi ila al jihad. Ta hanyar tauhidi ne idan al'ummar musulmai sun san tauhidi, sun karanci tauhidi, sun sha ruwan tauhidi, sun kwankwada, sun ƙoshi, to wannan tauhidin ta dalilin wannan ƙoshin nasu da tauhidi shine zai sanya su su zamanto musulmi ya fita zuwa jihadi.
Ya zamanto ya ba da kansa alfida, wato fansa zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. In ba tauhidi, da zarar an ce a fito, ko irin wannan wa'azi da ake ai nau'i ne na jihadi, za a ce al'umma su fito, sai mutum ya ji in babu tauhidi sai ga cewa yaushe zai ɓata lokacinsa, yaushe zai je wuri kaza, haɗari ya same shi, ƙila ma ya mutu, ƙila ai kaza, ƙila ai kaza da makamantan waɗannan. Amma idan akwai tauhidi, sai ya zamanto al'ummar musulmai sun sami wato damar fita da kuma ƙwarin gwiwa wajen zuwa wannan yaƙi da ake buƙatar al'ummar musulmai su zamanto sun fita. Dalili na 11 daga cikin dalilai waɗanda suka jaza, suka halatta, suka sa wato aka fi ba tauhidi mahimmanci akan wani nau'i na ibada wanda ba shi ba, shine wato domin shi tauhidi ɗin nan huwa alladhi yuwahhidu al-araba wal ajama wa yaj'aluhum ummatan wahida. Shi tauhidi nan shine wanda ya kaɗe ya sa a Larabawa suka zamanto wato al'umma guda. Shine ya sanya waɗanda ba Larabawa, shine ake cewa ajamawa, ya sanya su suka zamanto al'umma dai guda ɗaya. Lidhalika lamma wasalatu da'awatu tauhid ila da'awatu tauhid ila allati qama biha al-mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab. Wato shi yasa a lokacin da kiran nan na tauhidi ya zamanto ya kai ya sadu zuwa ga kiran nan na tauhidi da shahararren malamin nan, bayyanannen malamin nan, mujaddadin malamin nan wanda ake ce ma wato al-mujaddad Muhammad bin Abdul Wahhab, ya zamanto ya zo ila biladil Hind, zuwa garuruwan nan na ƙasar Hindu, an tariqil Hajjaj, ta hanyar wato alhazai, khalafal Ingilish minha, sai ya zamanto Turawa na wannan zamani, Turawa na wannan lokacin, sai ya zamanto ya ba su tsoro, abin ya firgitar da su. Saboda me? Li'annaha tuwahhidul muslimina jami'an, dan wannan kira na tauhidi da wannan shehin malami da wannan mujaddadin malami ya tsayu da shi, ya sanya al'ummar musulmai sun zamanto gaba ɗayansu wato a dunkulallu fi aqtaril alam, a cikin ƙasashen wato mutane gaba ɗaya, cikin Larabawa gaba ɗaya, ƙasar Larabawa gaba ɗaya, sai ya zamanto duk wani musulmi, duk wani mai imani ya zamanto ya goyi baya, hankalin shi ya zo ya karɓi musulunci, duk kalmar su guda, littafin su guda, dokoki guda, duk iri ɗaya. Wannan ya firgitar da waɗannan Turawa da ke a wannan zamani ɗin nan. Ma atba'ihim bi yuqawamuna da'awatu tauhid. Shi yasa a wannan lokacin su Turawa ɗin nan da suka ga irin wannan kira da wannan Sheikh Abdul Wahab yake yi na tauhidi, kuma mutane suna karɓuwa, suna zukatansu suna zamantowa wato masu tauri, suna bin Allah subhanahu wa ta'ala, suna zartar da dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Su waɗannan Turawan nan shi yasa suka wayi gari suka tashi tsaye tare da mabiyansu masu ‘'yan kazaginsu, suna mi yuqawamuna da'awatu tauhid, suna ta ƙoƙarin su ga sun yi faɗa, sai sun kada, sai sun bice, sai sun kashe, sai sun durmiyar da wannan kira na tauhidi da wannan shehin malami ya zo yake jaddadawa. Wa yutlaquna alaiha ad-da'watul wahabiyya. Shi yasa su waɗannan Turawa da 'yan kazaginsu na sauran ƙasashe har da Hausawanmu, aka ɗauki wata suna, wannan kalma, wannan suna aka ratayawa shi wannan kira na a Sheikh Abdul Wahab ɗin nan, ana ce mata da'awar Wahabiyawa, wanda ko yanzu dukkan mu 'yan Izala za a ce ba Wahabi ne, Wahabiyawa. Saboda mi? Saboda irin wannan kira na tauhidi da wannan ƙungiya ta gada kuma take ta yi a kan shi. Ba dan me suke yin wannan? Liyub'idun nasa anha, dan su nisantar da mutane daga wannan kira na tauhidi. Kawai da an ce ma ai Wahabi abin ga kai ma ba dan ba Wahabi ne, sai mutum ya ji tsoron cewa a kira shi ba Wahabi, kamar yadda da an ce wa dan Izala ne mutum zai ji yana tsoron irin wannan. Wannan ba abin tsoro ba ne ba, ba yanzu kuma aka fara shi ba. Wannan in muka dubi Wato littafin nan wato na shehi malami a Sheikh Aliyu Tantawi wato ya faɗa a cikin littafinsa mai suna a Shahid Ahmadu Irfan, ko kuwa littafinsa mai suna Muhammad bin Abdul Wahab, za mu sami irin wannan. To idan muka dubi dalili na 12 daga cikin waɗannan dalilai da suka sa aka ba wato tauhidi mahimmanci a wajen karantar da shi, wato domin shi tauhidi huwa alladhi qamatil ma'arik min ajli. Saboda tauhidi ne duk wani yaƙi da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, babba da ƙarami, ba dan komai ba sai akan wannan tauhidi ɗin nan, sai don a tabbatar da tauhidi. Wastu shidal muslimuna fi sabilihi, kuma da yawa daga cikin al'ummar musulmai sun yi mutuwar shahada ta dalilin tauhidi. Da yawa an yi mutuwar shahada ta dalilin tauhidi. Thumma tasaru bi sababihi, sannan an sun sami nasara ta dalilin wato tabbatar da wannan tauhidi ɗin nan. Wala yazalul muslimuna, kuma al'ummar musulmai fa ba su gushewa, ba za su gushe ba, yuharibuna min ajlihi, suna ta yaƙi ta dalilin tauhidi. ‘Yan uwana musulmai, shi yasa har a yanzu za mu da mun duba za mu ga a duk inda kake, matsayinka na malami, matsayinka mai da'awa, matsayinka na mai neman wato ɗalibin ilimi, in karantarwarka babu tauhidi, za ka iya ba da fasara cewa kamar al'umma gaba ɗaya an zama iri ɗaya, duk an haɗe, a kowa ya zama Ahlus sunna, kowa ya zama ɗan izala. A'a, sai don rashin kiran wannan na tauhidi ɗin nan. Inda za ka zo ka baje, ka fara ka sa darasin tauhidi, to sai ka ga kun fara wato magana, kun fara rikici da al'umma, saboda kana taɓo abin da ya shafi aƙida kenan. Don haka aƙida tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Sannan wala izza lahum wala nasara illa bi tahqiqi. Ba al'ummar musulmai ba su da wata buwaya, ba su da wani samun nasara sai fa ta hanyar tabbatar da aƙidan nan ta tauhidi. In babu tauhidi, ba a tabbatar da shi ba, to babu wani samun nasara da za a samu, babu wani wato buwaya da za a samu. Faka'annama annahu istata'a fil madi an yuwahhidahum wa yuqima lahum dawlatan kabira. Malam ya ce kai kamar dai yanda kai ka ce wato a can baya al'ummar da suka gabata sun samu dama ne fa ta inda suka tsayar da Allah, suka kaɗaita tauhidin nan. Ai ta dalilin tauhidin nan ne suka samu dama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara inda suka sami daula babba, ko ina garuruwa an ci da yaƙi, an yi waye da makamantan waɗannan. Fa huwa al'an qadirun bi idhnillah. Har a yanzu ai akwai sauran wurare wanda ba su karɓi tauhidi ba. Akwai garuruwa, akwai masallatai, akwai unguwanni, a duk inda kake akwai ɗaiɗaikun jama'a, akwai sauran wurare wanda za ka ga cewa al'umma har yanzu suna da jahilci akan abin da ya shafi wannan tauhidi ɗin nan, wannan kalmar shahada nan, wannan aƙida ɗin nan. Ba don komi ba sai don mi, sai don wato da'awa, kira, fahimtarwa, sharhi bai isa gare su ba. Amma bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala, in ana kira akan tauhidin nan, to Allah maɗaukin sarki shi mai iko ne har ya zuwa yanzu ya zamanto ya ba da dama an yu'ida lahum mujaddadahum, ya zamanto ya dawo mana da wato mujaddadi, ya dawo mana da tabbatar wato jaddada wannan wato dokoki na addinin Allah, ya zamanto ƙasarmu ta zamanto musulman ƙasa, garinmu ya zamanto gari na musulunci da makamantan waɗannan. Mun samu buwaya, mun samu daula. In har mun koma kan tauhidi, to Allah madaukakin sarki zai dawo mana da waccan buwaya tamu. In kuma mun tsaya nan, to za mu tsaya nan mu lalace kuma. Saboda mi? Domin idan muka dubi wato suratu Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inda yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah yana cewa ya ku masu imani, idan kuka taimaki Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ku. Yaya taimakon Allah? Ma'ana kuka taimaki addinin Allah, kuka tsayu ga abin da ya tsayu a kan shi, Kuka bi abin da yake so, kuka hannu daga abin da ya hana, kuka yi kira zuwa ga kaɗaita shi, ku kuka kaɗaita shi, sannan kuka kira al'umma su kaɗaita shi. In kun yi haka, to Allah zai taimake ku. Bayan wannan fa Allah ya ce wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da digadiganku akan addinin Allah. Ya tabbatar da digadiganku akan siraɗi, ya tabbatar da digadiganku akan mi, akan hanya kitabu wa sunna, ya tabbatar da digadiganku cikin masu shiga aljanna. Allah ya samu na ciki. Don haka ‘yan uwana masu kallon mu, tauhidi yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Tauhidi shine wato mataki babba, shine mataki na farko, shine harsashin dukkan ibadoji da muke aikatawa. Abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi aikin haji da makamantan waɗannan. Idan babu tauhidi, to komai ya roshi. In babu wannan, hatta zumunta da muke yi, in babu wannan tauhidi, ba abin da za mu iya. Mu dubi halin da ƙasashen mu suke, Najeriya, Niger da makamantan waɗannan. Duk abubuwan da ya kawo rashin ɗabbaƙar da tauhidi ne. Ka kira shari'a ba tauhidi, sai da tauhidi. Wanda idan akwai tauhidi shari'a ta tsayu, shikenan. Sai me in wani arna, wani arne ko wasu arna sun ce mana kulle, muna iya ce musu cas. Saboda mi? Ba don komai sai dan muna da aƙida. Duk in mun kira kuma za a karɓa. Mai tauhidi zai kira, wato zai karɓa wannan kira ɗin nan. Yan uwa musulmai, ya zamanto tilas a gare mu mu lizumci wannan addini, mu lizumci wannan aƙida, wato dan mi? Dan mu sami nasarar da ake buƙata ko ake sa samu a wato a samu a cikin wannan abu. Don haka a ƙarshe a kan wannan dalilai, su ne waɗannan dalilai guda 13 wanda na zana, wanda a taƙaitan taƙaitawa ya sa al'umma suka zamanto sun fi ba, an fi ba wato a tauhidi mahimmanci akan sauran al'amura ɗin. To in muka dawo kan wannan tauhidi ɗin nan, to menene abin da ya zamanto wato ya lizimci kowane musulmi a game da addini da kuma aƙida ɗin nan? To shi wannan abin, wato shi wato musulmi, wato wanda ake umarta ne a kowane lokaci da ya jaddada ɗabi'arsa, ya jaddada aikinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya jaddada da ibadarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala da duk inda yake. Saboda in menene jaddadarwa? Ka ƙara tabbatarwa, ya zamanto aƙidarka kullum tana tabbace tare da kai a kowane lokaci. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma yadda da shi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da dugadaganmu da zukatanmu akan wannan aƙida ta tauhidi da ikhlasi ɗin nan. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da kuma ya ƙara kare addinin musulunci da kuma mabiya addinin musulunci ɗin nan. Yan uwa masu kallo na da saurare na, a nan zan dakata sai lokaci na gaba. A nan nake cewa wato subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
All across ocean and land,